Abokin rayuwa, abokin rayuwa.
Sannunka. Da fatan dai yau ka san yau ne cikon alƙawarinmu, da fatan dai ka gama min aiki.
Alƙawari an gama, zauna. Yau an ya matutu.
Ni ba zama ba ne ya kawo ni ba fa.
An cika miki alƙawarin ki, amma dai.
Amma dai me? Kar ka gana min maganar banza. Dan ba zan ɗauka ba.
Maganar ba wannan duk ba shi ba ne. Ai irin kuma a karya muku alƙawari. Ai ku na daban ne, ba a karya muku alƙawari. Tun da yara ne na aika ma, da za ki jira za su kawo, na aika siyo hinges ne kawai a ɗaura miki. Da za ki jira sai in ƙarasa miki aikin ki tafi da shi. Wallahi. Kawai dai wani zubin ne in kika zo da fuskar ki a nan, wallahi sai ki gaba ɗaya na gagara miki. Amma kina irin fara'an nan faran faran. Wallahi sai ki ga wallahi Wallahi na ta san da miki bayani.
Ko?
Wallahi abun ya na ce to kan dai magana kuma.
A'a. Na gode.
Allah ce.
A'a, na.
Allah.
A'a.
Wallahi na gaya miki. Na ga ina bala'in su na miki magana amma abun ya ki. Cikin da za ki jira ne ko kuma a'a kawai za ki tafi gida a ɗaura kayan a haɗa miki yara su kawo?
Ka anya kuwa, jiran nan kuwa. Amma ka tabbata?
Hajiya iya matuwa, ke kin ga alamun wasa a nan. Ke ma kin san ba wasa. Wallahi ke ta daban ci. In ma za a wasu ki wallahi.
To shikenan, ai saboda na saba jin haka ne shi yasa ka ji ina tambayan ka, amma dai ka san ba matsala shikenan. Sai in tafi in ka kawo.
Hajiya iya matuwa.
Kai ko wallahi.
Nan fa arziki kike ci a hannun wasu, ni ma a wurin ki nake ci, kin ga abin nan together.
Haka ne kan, to dan Allah kar ka mun wasa, dan Allah, dan Allah, ka ga dai yau dai.
Sai abinci zan ana ɗaura zan sa yara su kawo har gida.
To shikenan, ba damuwa, ni dai na fi so mu rabu lafiya dan Allah. Kaga yau dai an zo an yi wasa da dariya, dan Allah ka bayar a kawo, ka sa a kawo. Sai an jima.
Hello, salamu alaikum. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Already na riga fa na gaya miki. Kayan nan ko da za su zo sai nan da next week, this week da za mu shiga ma dai. Insha Allah. Ke ce kiran farko. In Allah ya yarda. Babu komai. Sai mun yi magana.
Haba wani ya tashi ni ba.
11? Yau ne kika fara kaiwa 11? Kafin ki tashi a bacci?
Wanda muka yi alkawarin za mu haɗu ne fa ya bani wayata. Kuma kin ga yanzu har 11:30.
Amira, kin gaya min? Ba ki gaya min.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Bintu.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ya sunan ki? To masha Allah. Ke fa laifin ki ne. Inda kin san kina da abin yi, da sai ki gaya min tun jiya da daddare in tashi. Ni Amira. Yaran zamani.
Amma me yake faruwa ne? Na ga gaba ɗaya sai fushi kike yi.
Wallahi in gaya miki, wancan gayan ne da muka yi magana da shi. Za mu haɗu daga 7 zuwa 8 zuwa 9. To kin ga yanzu har ƙarfe 11:30.
Ai to wannan ba wani abin damuwa ba ne, kuskure ne. Amma ke da baki ɗaukan abu da muhimmanci, ke ce yau har kike ɗaukan wannan abin da muhimmanci, ke ce yau har da ɓata ranki.
Na ji daɗin maganganunsa. Don jiya ma maganar da na daɗe ina tunaninsa.
Ko dai, ko dai.
Ko dai me? Ba komai kin ji. Kawai dai.
To shi kenan, ki kira shi, kin ga za mu fita, sai mu je mu karɓi wayan mu.
To shi kenan, zan kira shi amma dai shi na san dai na yi laifi. Bari in gwada wayarsa yanzu.
Okay.
Hello? Hello? Don Allah ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Wallahi in gaya maka na sha maganin mura ne na kwanta. Ban tashi da wuri ba shi yasa. Yanzu kana ina ne? To shi kenan, Allah ya dawo da ku lafiya. Na gode. Ya ce min idan ya dawo za mu yi magana.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
To amin amin. Wallahi har na ji daɗi a raina.
Dan Allah.
Allah.
Baba Gambo! Baba Gambo! Haba. Baba Gambo, tun ɗazu nake ta kiran ka? Tun ɗazu fa nake ta kwana maka kira.
Na sa.
Haba Baba Gambo, in kuka sa wannan abun a kunne dole ne sai kun ƙara ƙarfin ƙaran abun.
To Hajiya, idan ba sa wannan ba kashin ta shiga ɗakin jana kwanta ne da bacci, amma na saka wannan na ɗan jin nishaɗi, ƙwaƙwalwa ta tana wankewa.
Baba Gambo, to ka je ka ɗan kwanta mana, ai da zai fi.
Hajiya, a idan ne bacci ido a rufe yake, amma idan ido na biyu, ido na yana kallo kuru kuru gabar da yamma, kudu da arewa.
Yanzu ba haka ba, ina Amira? Dan na duba duk cikin gidan nan bata nan da na tashi yanzu.
Amira ko yanzu yanzu nan ko saƙon 5 ba ta yi ba, yanzu yanzu nan ta fita, ta ce za ta kai nan, za ta je nan wajen makwabta, wajen ƙawarta, za ta miƙa mata wani abu ta dawo.
Shine ni bata gaya min ba ta fita?
Hajiya, inda ta yi kuskuren kenan, amma mata ahuwa, yarinya ce.
Baka kyauta mun ba, za sai ka gaya mun kafin ta fita.
Kai, yarinyar ta je ta zauna saboda Allah. Kai, wai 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 wai. Yawwa! Ke kuma ya aka kika je kika zauna saboda Allah? Abinda muka yanzu yanzu zaki je ki dawo, sannan sai ki je ki zauna. To gashi yanzu Hajiya ta zo tana ta neman ki bata ganki ba, amma na gaya mata na ce yanzu yanzu nan kika fita kika je wajen kawarki. Dan haka kin je wajen kawarki ko kin je sayan kati. Dan haka yanzu maza maza ki je, tana jiran ki, tana neman ki, domin ta zazzare ido duk gidan da wayan ta leka bata ganki ba.
Wallahi Baba Gambo, an ɗan samu matsala ne shi yasa. Amma babu komai. Kai ma zan ɗan ƙara maka wani abu.
To shikenan, maza wuce wuce, maza je ki da sauri. Haba malam.
Daga ina kike?
Mummy, na ɗan fita ne, na je motsa jiki.
Eh, tunda baki da abin yi ba. Tun ɗazu, yanzu awa nawa, Amira? Eh, ki ce kin fita siyan kati da wannan shigar, so kike ki ja mun abun magana a gurin mahaifinki? Ke fa kin san halin mahaifinki sarai, ko kuma so kike ki ja mun zagi a duniya? Amira, ko girki wannan baki iya nutsuwa kin yi ba? Bare a ce kin iya tuwo ko miya, bare a zo ko shayi wannan, takamaiman shayi wannan ba za ki iya dafa min wanda zan sha in ji daɗi a raina. Amma ki nutsu guri ɗaya, Amira, ki nutsuwa. Yanzu a yayin aure, yanzu dai kin kai munzalin aure, Amira. Haka za a kai ki ɗakin miji baki iya ko girki ba? Ƙarshen ta da ke za a zo ana zagi na cewa na kin ki zama in koya miki, ko kuma ni na ki zagewa in koya miki. Ina iya bakin ƙoƙari na, ke kin sani, akan in ga kin nutsu guri ɗaya. Na samu na koya miki komai yadda ya kamata. Amira, dalilin ki fa aka kori yar aiki a gidan nan. Saboda ki zauna a riƙa koya miki, ke ki rinka mana. Amma gaba ɗaya kin tattara kin bar min komai. Eh Amira, to ba zan iya ba. Idan har ba za ki nutsu guri guda ba, to sai dai in tattara ki in kai ki gidan ɗan uwana kawai, ke kin sani kuma zan iya.
Mommy, Mommy, ki yi haƙuri.
Amira kenan. Dole za ki faɗi haka.
Mommy, ki yi haƙuri.
Allah ya sa kar ki sake.
Ba zan sake ba.
Kullum ina gaya miki, ki rinka kwantar da hankali.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء،
Hello?
Salamu alaikum.
Dama abin da ya sa na kira ka, wata tafiya ce ta taso min wallahi ba shiri. Shi ne na ce bari na kira ka, zan dinga kiran ka insha Allah. Kaga sai ka bar waya a wajenka ka dinga mata caji kafin Allah ya sa na dawo.
To amma kuma ranki daɗe, abin da bai wuce ɗan mintuna ba. Ina ganin ai da kin tsaya kin karɓi ki zai ko?
Ai na aminta da kai ne, kuma na san wayata tana hannun da na san ba zan taɓa samun matsala ba. Sai dai ina neman wata alfarma guda ɗaya tak.
To, alfarma. To, ina jin ki, faɗa min Allah ya sa zan iya.
Na ma san za ka iya, don kuwa mai alkawarin komai aka tambaye shi yana yi, matuƙar bai saɓa ma addinin Allah ba. Za mu yi tafiya, ina son ka dinga cajin wayan nan, zan dinga kiran ka lokaci bayan lokaci, matuƙar ba zan matsa maka ba.
Ba damuwa. Allah ya bani iko, Allah kuma ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya.
Amin, na gode sosai.
Amma kina ganin wannan shawarar taki ta yi kuwa?
Na san cewa idan ba haka ne ba, ba zan taɓa samun dama na yi magana da shi ba. Yanzu nan da kwana 2 ko 3 zan san yadda zan yi.
To shi kenan, Allah kar ya kulle mana hanyar.
To amin amin ƙawata. Wallahi in gaya miki, kwana 2 momi gaba ɗaya ta saka ni a gaba. Wai ban iya girki ba, ko ɗan tin nan ma na zamani ban iya haɗawa ba. Kuma in gaya miki, wallahi daɗi ya kori 'yar aikinmu wai saboda in iya girki da wannan tin na zamani. To ni dai yanzu ƙawata, don Allah ina neman taimakon ki. Ina so ki dinga koya min duk wasu girke-girke da zan iya saboda kar in je gidan miji in ci kunya. Kuma wallahi idan har ban iya ba, wallahi ba za su aura min shi ba.
Wallahi duk abin da mama ta faɗa miki gaskiya ne, saboda ba kya son yin aiki balantana ma girki. Kuma kin ga mazan yanzu ba kyanka suke dubawa ba, sai in ka iya girki da iya magana sannan za ka zauna da su lafiya. Amma kar ki damu, zan koya miki. Kawai dai ina son ki mai da hankali.
To shikenan ƙawata, na gode. Ai yanzu ƙawata, tunda muka yi wannan maganar da ke, yanzun nan zan miƙe, na daina wani sakin jiki. Yanzu zan je, za mu je kicin. Ki koya min duk abin da ya kamata. Ki cire min zare da abawa.
Kar ki damu.